Sannan muguntar ɗan adam a tsakanin mujtama, a cikin saboda abokanka, abokan zama, abokan hulɗa, maƙwabta, babu abin da baka ji a tsakanin mutane. Wane yana jin haushin wane saboda maƙocinsa ne. Ba batun hadisin nan ake yi da ka karanta na matar da tu'zi jiranaha bilisaniha, tana cutar da maƙotanta da harshenta ba? A'a, shi ba haka ba ne. Jifa zai musu a gidan, ya je ya sa a je a yi tsafin da za a yi jifa a gidan, saboda yana jin haushi, ya fi so duk unguwar ya zama shine kaɗai ake ji. Don haka wane an ga alamar zai tashi ya zama wani abu a unguwar, sai a lalata, a birkita komi na gidan. Ku ba ku sani ba, kuna ta bacci, shi kuma ya je ya sa boka yana masa aiki, sai zama duk al'amarin gidanka ya rikici, saboda makocinka kawai yana so shi kaɗai ne a cikin unguwar, ya zama in kasuwanci ne shi kaɗai ne, in boko ne shi kaɗai ne, in malanta ne shi kaɗai ne. Wannan tsakanin makota, banda tsakanin abokai. Sakamakon wane yana neman wance, ta yaya za a yi in ka da shi? Ya za a ce wane ya ka da ni? Ya za in ce wance ina son ta, ta ce ba ta so na? A yi mata sihirin da in ta je ta zauna da shi har abada ba za a sake zaman lafiya ba. Yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wace irin mugunta ce ba a yi a cikin mujtama? Wannan ba da masu mulki ba, mu tsakanin mu talakawa. Ko hasada, ko kyashi, ko gaba, duk waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya hana a kansu, sanadiyar ɗaya daga cikinsu mutum zai yi mugunta wa ɗan uwansa irin muguntar da kare na gidanku baya yi wa karen makwabtansa. Amma kai ɗan adam za ka yi wa maƙocinka, kai ɗan adam za ka yi wa abokinka. Abin da yake faruwa a Sudan a yanzu, manyan abokai ne guda biyu, gafarta malam, tare suka haɗa, tare suka shirya abin da ya sa aka ture gwamnatin Albashir. Yanzu kuma suka zo saboda dalilin duniya kaɗai suka rabu, duk da cewa kowa yana samun abin da yake so na duniyar, amma saboda kowa yana son sama da abin da yake samu. Yanzu ran mutane nawa ne aka kashe a Sudan suna ɗauke da azumi? Mutum nawa aka kashe ranar sallar Idi? Duk alfarman nan da ka sani na sallar Idi, kai kana masallacin Allah mai alfarma, waɗanda suke nan suna hanyar sallar Idi, a daidai lokacin kuma wani an bindige shi yana haka haka ne zai mutu, wallahi a lokacin da kake hanyar sallar Idi. Malam, muguntar ɗan adam, kuma dukkansu musulmi ne waɗannan mutane. Wannan shine abota inda take iya kaiwa. Sai kuma muguntar ɗan adam a tsakanin ma'aurata, tsakanin miji da mata, ko tsakanin kishiyoyi, haddith wala haraj. Me yasa ni an aure ni mace kuma za a aure wata ma? Shikenan fa kawai, ba ita ta auro kanta ba fa, an auro ta ne, to amma laifin nata ne. Malam, daga cikin muguntar ɗan adam, 2010 na rubuta wannan a cikin thesis ɗina na PhD. Na zo ina bincike akan, da yake na yi rubutu akan haƙoƙin mata ne. Malam, na samu wani labari da daga baya ni da kaina na je na bincika, Weekly Trust ne a lokacin ta buga. Abin tausayi malam da zai saka kuka wallahi. Wata mata ce, saboda an yi mata kishiya, kishiyar kuma ta zo har ta haihu. Wannan yarinyar 'yar shekara 20 ce, ta je ta samu boka, aka yi wa yarinyar nan kurciya, wani irin sihiri mai ban mamaki. Yarinyar nan ta fita daga gidan mijin da daddare, ta kama hanya daga Zaria ta yi hanyar Abuja. Wata kurciya ce da aka ɗaura mata layar sihirin a jikinta, duk inda kurciyar ta yi ita za ta yi. Ta yi hanyar Abuja, in ta tsaya akan wannan itaciyar, yarinyar ta tsaya ta kwana a wurin, in ta wuce ta binta, haka ta rinka yi da kafa, ba ci ba sha ba hankali ba tunani ba komi. Kuma ina tsammani ta fito daga banɗaki ne, A yanda ta fito haka kawai, kurciyar lokaci ne ta haka, ita kuma ta bita. Suna ta tafiya mala har suka je wani ƙauye a Abuja. Sai ikon Allah ya sa wani yaro ya zo da roban harbi, sai harbi kurciyar. Sai kurciya ta faɗo da layata, ta faɗo akan yarinyar. Sai yarinyar aka zo aka same ta a wurin, aka ɗauke ta aka kai ta gidan mai unguwa. Wannan mai unguwar suka tambayi yarinyar nan, ina rantse ma da girman Allah, yarinyar nan ta manta komi. Idan na ce komi, ta manta komi, ciki har da kanta, ita waye. Saboda haka rikicin sai ya zama yadda aka kashe kurciyar, ba za a iya warware abun ba sai da kurciyar, gashi kurciyar ta mutu. Don haka yadda kurciyar ta tafi, haka hankalinta da tunaninta ya tafi. Sannan malam, aka sa aljanu suka je suka yi aiki, duk inda wani abu da ya shafi memorin da yake da ɗauke da information akan wannan yarinyan, a kowane mutum ne yake riƙe da wannan, an je an toshe wurin. Don haka tun daga ranar da ta fitan nan, mijinta ya manta ta, iyayenta sun manta ta. Don haka da mijin ya dawo, bai tambayi ina wance take ba, iyayenta ba su tambayi ina wance take ba. Duk waɗannan kwanakin fa an yi deleting ɗinta daga duniya kwata-kwata, sai zama ba ma wanda yake tambaya balle a cigiya. Ita kuma ta manta ita waye, ballantana a gano ina suke. Wani abu ni ne da kaina bayan na karanta na je na bincika na tabbatar da wannan labarin shekara ta 2010. Wannan shine muguntar ɗan adam malam, akan miji. Yanzu miji ya kai ai masa haka dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mijinki ko da za a miki alkawarin za a naɗa shi annabi, ba ƙarshen matsayi kenan ba? Don Allah ya kai ki haka? Allah ya tsare mu. Banda kuma abin da su maza za su yi wa mata. Malam, ɗaya daga cikin mugunta da na gani mafi muni shine mutum ya auri matarsa, saboda shi ɗan boko ne, baya so ya haifu da yawa, ta haifa masa yara biyu ko uku, sai ce mata ta tsaida wannan haifuwar, sai ya kai ta asibiti a juya mahaifar. Akwai mulkin mallakan da ya wuce wannan? Ya san fa zai iya mutuwa ta auri wani, amma ita bata da haƙƙin ta sake haihuwa. Ya san kuma zai iya wata rana wulakanci ya sa ya sake ta ta auri wani, amma shi ‘ya'ya huɗu ko uku yake so. Ke kuma tunda ba za ki iya daina haihuwa ba, an yi planning ya ki tsayawa, an yi wane ne ya ki tsayawa, a je a juya mahaifar. In ba za ta yi ba kuma ta tafi. Akwai muguntar da ta wuce wannan? Kana mugunta ma matar da take da rai, kana mugunta waɗanda bai ma zo ba fashi, bai ma baka ma san waye za a haifa ba. Yanzu muguntarka ta kai har wanda baya nan ma kana masa mugunta. Duk wanda yake mugunta wai don saboda matarsa kar ta haifu, ai yana gaba da wanda baya nan ne. Akwai mahaukaci sama da wanda yake gaba da wanda bai sani ba? Allah ka sa mutane su yi hankali. Sai bayan an yi auratayyar kuma an zo an haifu, gafata malam, ya zama gaba ta zo ta shigo cikin iyali tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Kullum kuna karanta labarai da zaka ji ɗan uwa ne fa zai yi kidnapping ɗin ɗan uwansa, ya haɗa baki da 'yan kidnappers a je don ya faɗi inda yake, saboda in an je an samo kuɗin a bashi 10%, saboda babansu yana da kuɗi. Ba yanda za a iya samu kuɗin na a yanzu yana da rai. Hanyar da zai samu shine a yi a cewa baban ya ba da miliyan 10 ko miliyan 1, in an raba shi a bashi 100,000, sai a kama kaninsa, ta yiwu su kashe kanin, ta yiwu a gurgunta kanin shi da an gama ciniki daga baya a sallame shi. Akwai muguntar da ta wuce wannan?